To jama'a masu kallon mu, ga mu tare da ra'ayin 'yan kallo a wannan gidan dambe na Idris Ɓamɓarewa da ke nan Maraban Nyanya, wanda za a fafata dambe gobe Ladi tsakanin ɗan Alin ɗan Shago daga ɓangaren Jamus da kuma wato autan na Aisha daga ɓangaren Gurumada. Dambe ne na mota ki faɗa kwala kazar ƙarfi mai ƙarfi ka ɗauka. Za mu ji ra'ayin 'yan kallo, me ra'ayin su, wa suke so a buge, wa suke so ya lashe wannan mota. Suna da farko.
Sunana Ɗan Dela Yakubu.
Ɗan Dela Yakubu, wanda ɓangare kake goyon baya a dambe?
Ni ba are ne.
Kai Jamus ne kenan.
Ba ta ƙasa.
To ga ɗan Ali ga autan na Aisha, wa kake so ya faɗi?
Autan na Aisha so ya faɗi.
Autan na Aisha kake so ya faɗi?
Eh.
To me dalilin ka?
Dalili, so ni ba are na ga maka. Kuma tsakaninmu da Gurmaɗa ka san gaba ce. Tun asali shi yasa muke son autan na Aisha gobe in Allah yarda ya je ƙasa.
Dan Dela, a ra'ayinka na dambe ka ce kai bajamushe ne. A minti nawa kake so autan na Aisha ya faɗi, ganin cewa kun daɗe autan na Aisha bai faɗi a wannan gida ba?
In Allah ya cikin minti 1 zai faɗi insha Allah.
Cikin minti 1 ku lashe mota?
In Allah yarda.
To Allah ya kai mu gobe, ba su kallo, Allah ya kai mu gobe Ladi domin mu ji wa zai faɗi tsakanin ɗan Ali ɗan Shago da kuma autan na Aisha. Dan Dela, mun gode.
Na gode.
Masu kallo, a ci gaba da kawo muku ra'ayin 'yan kallo a wannan rana ta Asabar, wanda ya daidai da wato 4 ga watan 11 shekara ta 2023, wanda za a fafata damben mota gobe tsakanin ɗan Aliyu ɗan Shago daga ɓangaren Jamus da autan na Aisha daga ɓangaren Gurmada. Damba ne na mota kifa ɗaya kwala. Ga mu tare da wani ra'ayin ɗan kallo. Menene sunanka?
Eh, sunana Suleiman sunana.
Malam Suleiman, wannan ɓangare kake goyon baya a dambe?
Ni ina ɓangaren Gurmaɗa ne.
To gashi za a fafata dambe da yaron ku gobe autan na Aisha. Tsakanin autan na Aisha da ɗan Alin ɗan Shago, ba sai an faɗa ba, kake so ya faɗi?
Gaskiya ɗan Ali nake so ya faɗi.
Ɗan Ali kake so ya faɗi?
Eh, sosai ma.
A minti nawa kake so ɗan Ali ya faɗi?
Ina so a turmin farko kawai na Aisha ya mun aiki kawai.
To ana ganin yaron ku baya tsayawa, kana ganin gobe za ku ba shi shawara ya tsaya?
Gobe dole za mu ba shawara, in Allah ya yarda gobe zai tsaya insha Allah.
Kana ga za ku kawo motar nan gongon, akwai tabbacin za ku kawo ta Gurmada?
Insha Allah, ni har na riga na gano ta ma ai.
Kun gano wannan mota?
Insha Allah.
To mun gode, mun gode.
Insha Allah.
Allah kai mu gobe lafiya domin mu ga me zai kasance in Allah ya kai mu.
To masha Allah.
Masu kallo, a ci gaba da kawo muku ra'ayin masu kallo, gashi mun ƙara lalubo wani, za mu ji wanne ɓangare yake a harkar da wani ɓangare kake a harkar dambe.
A ni ba ne.
To me sunanka?
Sunana Abdullahi Aliyu.
To Abdullahi Aliyu, gashi za a fafata damben mota gobe Ladi, wanda ya yi daidai da 5 ga watan 11 shekara ta 2023, tsakanin ɗan Aliyu ɗan Shago, yaron ku daga ɓangaren Jamus, da kuma autan na Aisha wanda ake ganin ya gagare ku daga ɓangaren Gurmada. Ya kake gani, wa kake so ya dafa ƙasa?
A wannan ai magana wai a ce watan na Aisha gagare mu kama aji ta. Alai duniyar dambe yanzu ai watan na Aisha baya ma cikin yan damben da za a cewa wai ya gagare arewa.
To gashi ya gagare ku zan hota shida har yanzu bai faɗi ba.
To ya gagare mu da ya buge wani dan tashi. Ai babu wani dan damben Gurma ɗin yanzu da za a cewa gagare arewa. Illa dai shi lokaci ne kawai wai yake da shi, kuma a damben da yake yi ko ni da ba dan dambe ba. Ai na iya tsaya a yi wannan damben da. Ba yana tsaya za ka buge ni ba.
Gudu yake kake nufi ko me?
A gudu yake yi mana, kai ba ka gani. Kana zuwa gidan damben kana ganin yadda yake hawara da gudu. Wanda yake a dokar dambe, mu tun muna yan ƙananu muna kallon dambe, in ba yanzu da Aliyu abu ya lalace ba suna so su kawo mana dambalwa a cikin harkar dambe. Ai harkar dambe yanzu nan mu arewa jami'ar dambe ce.
Yanzu a minti da kuke tunanin za ku kawo ɗan Aliyu ɗan Shago?
A na Aliyu nan Shago zai kawo mana watan na Aisha ne.
Eh, a minti da kuke ganin za autan Aisha zai kawo?
A to wannan ai ba za mu iya gaya maka ko minti nawa ba, amma mu mun san yanzu duk da lokacin da an ka cimma yanzu Aliyu ba wanda zai bugewa gidan dambe yanzu ya suna dan ya
Yanzu kana ganin za ka buge autan Aisha gobe?
A in Allah ya so ya da autan A to ai wannan hukunci na ubangiji ne, amma dai ni za sai in ya tsaya to wutar ta mutu.
A minti nawa? To in bai tsaya ba ya za ku yi?
Shikenan, in ya ruga da gudu shikenan, tunda babin shi za mu yi ba bindiga bace hannu ne ya tsaya. In ya tsaya shi, in ya tsaya na san zai faɗa, amma in ya ruga da gudu kuma za a bi shi barawo ne. Ai haka in zai
Amma akwai tabbacin gobe za ku kawo mota nan ga arewa?
In Allah ya so ya da in ka gaba kawo motar nan ba to ya isko dan gwamba. In ka ya hawa da gudu ya isko dan gwamba to ba za mu kawo mota ba. Amma in ya tsaya tsakiyar buwan nan kan mota tana arewa in Allah ya so ya yarda.
To mun gode da ra'ayinka.
To ba matsala.
To kamar yadda aka sani dai, kamar yadda Aliyu yake magana, dan mana za a buga tsakanin wato autan na Aisha da kuma ɗan Aliyu, wanda na ji wato 'yan kallo daga bangarori daban-daban, wato Gurmaɗa da Jamus har ma da Kudawa wanda babu ruwansu a ciki, suna ta wato ta bayani da ko bayyana ra'ayoyinsu. Wasa ne wanda sai an tashi, kowa dai ya sani wato kada wasan an taba an sha haɗuwa wanda bata yi kisa ba, kuma na san arewatawa ko in ce jamawa suna nan cike suke da wato dan wato autan na Aisha, wanda dama ya saba Yayi wa wato Jamawa ɓanna, ko kuma ce musu taurin kai. Akwai inda bai faɗi ba, amma sun so ya faɗi. To za mu iya cewa wannan wasa ne ba sai ta an tashi, don kowa zai iya faɗuwa gaskiya. Duk da ɗan Ali da wato na Aisha ba ƙarfin ba ɗaya ba, ɗan Aliyu za mu iya cewa a ƙarfi ya fi shi da kuma ma ajiye record ɗin dambe. To sai dai kuma kamar zan iya cewa wannan ta canza sabon salo, domin kuwa yanzu mota aka sa, kuma kowanne ya shirya, kuma kowanne magoya bayan shi su ma sun shirya, domin kamar yadda ke gani tun a yanzu yadda ake ta wato abin ya karaɗe duniya, kowa na cewa sai an ta, kowa na cewa shine wannan, ji ana cewa shine, na ji wannan cewa Aliyu cikin minti 2 ko ƙasa da minti a wato ɗaya. Amma dai abin da zan yi shine cewa wasa mace ce da ciki. Sannan kuma akwai abin da mai kwasara ta faɗi cewa zamani ba ƙarya ba ne ba, amma kuma a lokaci guda ba shi ba babba babba ne ba, zan iya cewa babba babba ne. Dan Aliyu babba ne a wato a filin dambe. Mu ba mu da wani ɓangare da muke ɗauka, kowa namu ne, kuma sai wasa ya tashi kowa zai iya faɗi. Amma dai abin da sani cewa na san damben ɗan Aliyu, na san kuma autan na Aisha. Da alamu da yiwuwa ɗan Aliyu kila ba lalle ba ne autan na Aisha idan ɗan Aliyu ya buge shi, in dai ya same shi da kyau ya ɗaukar dukan shi. Sannan shi kuma wato saboda shi kuma yanayi na dama mafi yawanci in ka lura da kisan da autan Aisha yake, zaka kisa ne mafi yawanci na bazata, wanda zaka ba ka tunanin kisa zai yi ba, sai kisa ya faru a irin wannan. To kila wani abu makamancin wannan. Amma dai gaskiya a yanda ne sani, idan dai sai dai kuma akwai wani abu da zan ƙara cewa idan aka turmin farko fa aka wuce wannan ba a kisa ba, to ina ga muku ni ina fidda rai gaskiya. Amma da ke dai wasan zuwa yake yi, sai wato sai abin da hali yayi. Amma dai gaskiya dambe ne wanda sai dai kuma matsala ɗaya kuma ina so gurma da ku jawo autan Aisha kunne. Ina so a idan ba a taka a buga, yan Kano suna son wannan abu saboda mu muna jin ra'ayoyi. A dafa a buga dambe ne, babu haɗewa, babu kuma kana kai ka dafa ka buga zai fi ƙara mai masoya ma abin da wato har sauran yan dambe sa sauran wasu magoya bayan dambe daga sauran ƙungiyoyi za su ƙara son shi, za su ƙara wato goya mai baya. Amma da zaran ana irin wannan damben na kamar ana kwankwasawa, an taɓa yin wannan dambe a kudu, wato kamar wato shagon Ebola, wanda shi ma kusan irin wannan damben yake yi.
Na gode.
To gaskiya wata Aisha abin da zai gyara a damben shi kuma zai sa wannan damben ya kayatu, kuma yan damben na san yan kallo za su wannan shine yan dan Ali zai tsaya ya jefa ya buga haka, shi ma Aisha zai haka, to damben zai kayatar. Amma aka je aka riƙa runguma runguma, gaskiya damben ba zai ba da armashi ba, za a bata lokaci ne kawai, kuma ko da kisan ba zai ba da abin da ake so ba. Mun fi son kisan da za a taka, wato a jefa hannu a ga cewa ga inda aka yi duka, ba wai a je a cakume ba ko a zame a faɗi. A'a, an wuce wannan lokacin, musamman ma tunda kowa gwani ne yanzu, kowa sai abin da wasan ta kare. Muna wa gurmaɗa fatan alkhairi, mune wa Jamawa fatan alkhairi, dan Aliyu ina ma fatan alkhairi, ina wa Ana Aisha fatan alkhairi, da kuma duka magoya bayan waɗannan bangarori daban, domin kowa zai iya faɗuwa kuma kowa namu ne. Mu dai namu ido ne ko mai sharhi. Masu kallo, ai kallo lafiya.
Allah Ubangiji na, yo Allah madogara bawa, ya Allah ka ba maza sa'a.
Hausawa na cewa mai kaman zuwa kan aika, kuma a wani karin magana na Bahaushe kan ce mai faɗa baya faɗa. Ko kun san matashin nan na matasa, Alhaji Ahmadu Ibrahim, Sardaunan matasan jihar Nasarawa, kuma katikan Maraba Ciroman Masaka, shine ya saka zankaɗaɗɗiyar mota wacce ta kai kimanin kuɗi naira ɗaya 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 har naira miliyan 3, wanda za a fafata dambanta tsakanin ɗan Aliyu ɗan Shago daga ɓangaren Jamus da autan na Aisha daga ɓangaren Gurmaɗa, wanda za a fafata damban ranar Ladi, wanda ya yi daidai da 5 ga watan 11 shekara ta 2023 a gidan damban Idris Ɓamɓarewa da ke Maraban Yaya Antifa. Don haka ba abota kallon wasan damban gargajiya, bayan damban za a sake fafata wani damban na naira ɗaya ɗaya har naira 100,000 tsakanin Rabe Bahagon Ebola Zaki daga ɓangaren kudu da Garkuwan Kurma daga ɓangaren Gurmaɗa, shi ma damba ne na naira ɗaya ɗaya har naira 100,000. Don haka ma'abota kallon wasan damban gargajiya, kar ku bari a baku labari, kar ku bari kallo ya barku a gidan damban Idris Ɓamɓarewa da ke Maraban Yaya Antifa ranar Ladi 5 ga watan 11 shekara ta 2023. Alhaji Ahmadu Ibrahim, Sardaunan matasan jihar Nasarawa, katikan Maraba kuma Ciroman Masaka, shine ya saka wannan zankaɗaɗɗiyar mota wacce za a fafata dambanta a gidan damban Idris Ɓamɓarewa da ke Maraban Yaya Antifa. Kifa ɗaya kwala mai ƙarfi ka ɗauka. Ma'abota kallon wasan damban gargajiya na jihar Nasarawa da jihar Neja da jihar Kaduna da birnin tarayya Abuja inda shugaban ƙasa ake bacci, kar ku bari a baku labari, tamu ba irin tasu bace. Ma'abota kallon wasan damban gargajiya, sai kun zo.
Ki bugu mazaje Ali. Aliyu ƙarfe maci ƙarafa, babaran ɗan shago, babaran ɗan Aminu mai kayan gaba. Babba kundiya iyalin mamman karnun da ba su kura su gaza. Tashi kashe ga mazan faɗa na Ali.